To za ji cewar shugaban ƙasa ya hana ministoci da sauran jami'an gwamnatin tarayya yin balaguro zuwa ƙasashen waje nan da tsawon watanni 3 masu zuwa. Jarabawa ta tsaya ta Jami'ar Bayero yayin da ɗalibi ya rasu a can jihar Ekiti sakamakon yajin aikin ƙungiyoyin SSANU da kuma NASU. Babban mai shari'a na ƙasa zai ɗauka albashin naira miliyan 64 a shekara yadda majalisar wakilai ta amince da yau albashin alƙalai gyara. Sannan a ƙetare, Leo Varadkar ya sanar da cewa zai yi murabus daga kan matsayin firaministan ƙasar Ireland. Tare da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya, saro assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Yau take Alhamis, 11 kenan ga watan Ramadani, shekara 1445 bayan hijira, tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 21 kenan ga watan uku na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya haramta wa ministoci da shugabannin hukumomi da sauran jami'an gwamnati yin amfani da kuɗin gwamnati wajen yin balaguro zuwa ƙasashen waje. Matakin zai ɗauki tsawon watanni 3 a matakin farko, kuma zai fara aiki ne a ranar 1 ga watan Afrilun 2024. Bayanin haka na kunshe ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 12 ga watan Maris da muke ciki, mai ɗauke da sa hannun shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, sannan kuma aka aike da ita ga sakataren gwamnatin tarayya George Akume. Wasiƙar ta ce an ɗauki matakin ne domin rage kashe kuɗin gwamnati.
To a wani ɓangaren kuma, majalisar wakilai ta amince da ƙudurin wata doka da ke neman yin ƙarin albashi da kuma alawus ga alƙalai da sauran masu riƙe da mukamai a ɓangaren shari'a na ƙasar nan. A jiya ne aka amince da ƙudurin doka bayan an yi masa karatu na uku. Cikakken bayanin ƙudurin dokar kenan. Cikakken bayanin ƙudurin dokar ya yi tanadin cewa alƙalan alƙali na ƙasa wanda ke samun jimillar naira miliyan 13 a shekara ko kuma naira miliyan 1.100 a kowane wata a halin yanzu ya riƙa tashi da tsabar kuɗi har naira miliyan 64 a shekara, wanda aka nuna cewar zai riƙa samun sama da naira miliyan 4 a kowane watan Allah ta'ala. Sauran alƙalai na kotun ƙoli kuwa waɗanda suke samun sama da naira miliyan 9 kowace shekara a matsayin albashi, inda ke da tashi da naira 826,116 da naira 116 kowane wata, su ma za su riƙa samun sama da naira miliyan 50 a kowace shekara, inda albashinsu na kowane wata zai haura sama da naira miliyan 4.
A nan kuma, majalisar wakilai ta kira ga hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC da ta janye matakin da ta ɗauka na haramta samar da barasa a cikin mazubin roba da kuma ƙananan kwalabe. Shugabar kwamitin kula da ayyukan hukumar NAFDAC Shugabar kwamitin kula da ayyukan hukumar NAFDAC zauren majalisar, uwar gida Regina Akume, ta ce ta yi wannan tsokacin ne a yayin wani taron manema labarai da aka shirya jiya a Abuja. A ranar 14 ga watan da muke ciki, majalisar wakilai ta buƙaci hukumar ta NAFDAC da ta yi gaggawar janye matakin sakamakon ƙorafin da masana'antu suka gabatar kan cewar matakin zai yi sanadin korar ma'aikata 500,000 tare da asarar naira biliyan 800 a ɓangaren zuba jari. Uwar gidan Regina Akume ta ce an ɗauki matakin ne a lokacin da bai kamata ba, la'akari da ƙalubalen tattalin arzikin ƙasa da ake ciki a yanzu haka.
To a ɓangaren dai na lafiya, ƙananan yara huɗu ne aka tabbatar da mutuwar su yayin da wasu 28 suka kamu da cutar nan ta mashaƙo da ake kira da diphtheria a ƙaramar hukumar Minjibir da ke nan Kano. Jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Tasu ya Daɗin Duniya ne ya bayyana haka da cikin wata sanarwa da ya turo wa Arewa Rediyo. Ya ce ƙananan yara 28 ne suka kamu da cutar a garuruwan Kwarkiya da Kuru da garin Kunya da kuma ƙaramar hukumar Minjibir. Yanzu haka kan riko na ƙaramar hukumar Minjibir, Muhammad Yakubu Kunya, ya buƙaci mahukunta da masu ruwa da tsaki da su gaggauta kaiwa ƙaramar hukumar ta Minjibir ɗauki domin kare lafiyar al'umma. Shi ma nasa ɓangaren, hakimin yankin ya buƙaci masu riƙe da muƙaman sarauta da kuma malamai da su tashi tsaye wajen faɗakar da al'umma da kuma yin addu'o'i domin samun sauƙin.
Cutar.
Yajin aikin da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa SSANU da kuma ƙungiyar da ba malamai ba ta jami'o'i nasu ke yi na ci gaba da gurgurta harkokin ilimi a jami'o'in. A jiya ne dai ƙungiyoyin suka rufe babbar ƙofar shiga Jami'ar Bayero da ke nan Kano, matakin da ya hana ɗalibai rubuta jarabawa da kuma hana ma'aikatan samun zarafin shiga cikin harabar makarantar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewar mafiya daga cikin ɗaliban ba su rubuta jarabawa a jiya ba bayan da masu zanga-zangar suka buɗe ƙofar shiga jami'ar a makare. Kazalika shi ma mataimakin shugaban jami'ar gwamnatin tarayya ta Oyo da ke Ekiti, Tajuddin Opola, ya tabbatar da mutuwar wani ɗalibi mai fama da cutar asma a sakamakon yajin aikin da ake yi, kasancewar babu wata kulawar gaggawa da za a bashi a wannan lokacin.
To nan kuma a jiya ne ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya gana da shugabannin ƙungiyoyin SSANU da NASU da kuma NAT da ke yajin aiki domin tattauna matakan kawo ƙarshen yajin aikin gargaɗi da suke gudanarwa. Mamman ya bayyana wa manema labarai bayan kammala taron cewa gwamnatin tarayya ta ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar domin ganin al'amura ba su taɓarɓare ba a halin yanzu. Ministan ya ce gwamnati za ta duka mai yiwuwa don ci gaba da tattaunawa da ƙungiyoyin domin jin kokensu da kuma da za a share masu shi. Shi ma da yake nasu jawabin, babban sakataren ƙungiyar nasu Prince Peters Adeyemi ya yaba da yadda gwamnati ta nuna damuwarta domin ganin an kawo ƙarshen yajin aikin, sai da ya ce suna nan kan bakansu har sai an biya masu bukatunsu.
Rundunar tsaro ta Civil Defense NSCDC ta cafke wasu mutane bakwai saboda zargin su da riƙe kera haramtattun bindigogi tare da siyar da su a birnin tarayya Abuja. Babban kwamandan rundunar shine ya bayyana haka a inda ya bayyana cewa yayin wani taron manema labarai da aka shirya a kwatar rundunar da ke Abuja. Kwamandan, wanda ya samu wakilcin kakakin rundunar Babawale Afolabi, ya ce mutanen da ake zargi sun haɗa da mata uku da maza huɗu waɗanda aka kama su a lokacin da suke kera bindigogi kirar harbin a ruga harbar ruga na ƙananan bindigogi. Ya kuma ƙara da cewar waɗanda ake zargin suna tsakanin 'yan shekara 20 zuwa 29, inda aka dakume su a kusa da filin wasa na Moshood Abiola bayan samun bayanan sirri a kansu.
To a dai ɓangaren na tsaro, rundunar sojin Najeriya da tura zaratan dakarun sojin ƙasar nan har guda 157 domin aikin wanzar da zaman lafiya a can ƙasar Sudan ta Kudu. Mafi akasarin sojojin da za su kasance daga ɓangare daban-daban na batalolin da ake da su a cikin ƙasar nan, wanda za su haɗu da manyan sojoji guda 142. Major Boniface Jen shine tabbatar da haka wata ganawa da manema labarai a sharkutan da ke Abuja, birnin tarayya.
A nan kuma shugaban kasa Bola Tinubu ya roƙi 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da su ƙyale mutanen nan da ya naɗa kan mukamai daban-daban su gudanar da ayyukan da aka ɗora musu. Shugaban ƙasar ya ce duk da kasancewar bibiya da kuma sanya ido domin tabbatar da gaskiya babban ginshiki ne a yanayin gudanar da mulki, to amma yawan sammacin jami'an gwamnati ka iya kawo tasgaro wajen gudanar da ayyuka da suka dace ga 'yan ƙasa. Da yake jawabi a daren jiya yayin taron buɗe baki da aka shirya ga shugabannin majalisar wakilai, shugaban ƙasar ya yi kira ga 'yan majalisar da su yi amfani da falalar da ke cikin watan azumin watan Ramadan domin nuna tausayi da kuma tallafawa ga masu ƙaramin ƙarfi da ke cikin al'umma. Daga nan, dangane da kisan gillar da aka yi wa wasu sojoji da ke bakin aiki a jihar Delta kuwa, shugaban kasa Bola Tinubu ya ce za a yi musu karramawar kasa ta musamman. Shi ma nasa jawabin, shugaban majalisar wakilai ya bayyana mahimmancin da ke akwai na yin yafiya da kuma yin addu'o'i a lokacin azumin watan Ramadan, tare da yin kira da a samu haɗin kai kan ƙasa da kuma mara shugaban ƙasa Bola Tinubu baya.
To a ɓangaren siyasa kuwa, shugaban jam'iyyar Labour da ake cece kuce kansa Julius Abure ya caki matakin rufe sakatariyar jam'iyyar da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi, inda ya bayyana matakin a matsayin tozartarwa. Shugabannin NLC sun zargi Abure da shirin gudanar da taro ba bisa ƙa'ida ba, inda suka ce yana shirin yin haka domin haɗa naɗa wasu makusantansa kan mukamai da za su riƙa yin aiki a jam'iyyar a madadinsa. Sai dai shugaban jam'iyyar ta Labour ya ce matakin da NLC ta ɗauka na cin zarafi ne, yana mai cewa wata ƙullalliya ce kawai ta siyasa da aka shirya gabanin babban taron jam'iyyar na ƙasa. Ya shawarci ƙungiyar NLC da ta mayar da hankali wajen taka muhimmin rawa kan yadda za a inganta ma'aikata kuma talakawan Najeriya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a da mu.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a zangon FM. Kuma mai sauraro, za ka yi kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Daga ƙetare kuwa, rahotanni na bayyana cewa Firaministan ƙasar Ireland Leo Varadkar zai sauka daga zama shugaban jam'iyyar da kuma jagoran ƙasar, inda aka sanar da murabus ɗinsa, inda ya bayyana cewa zai sauka ne domin ganin ya cika dukkanin alkawarin da yawa al'ummar ƙasar. Ya kuma bayyana cewa duk shirye-shirye da ake na samu wanda zai mai gurbin sa ana ci gaba da yi. A tun da farko dai shi firaministan ya zama firaministan ƙasar yana da shekara 38 a duniya a shekarar 2017.
Bangaren na kasuwanci, darajar naira ta farfaɗo a bisa farashi na hukuma da kuma kasuwannin 'yan canji na bayan fage, inda takardar naira ta yi gagarumin cin riba akan dala a jiya Laraba. A jiya an canza da takardar ta naira kan 1410 kan kowace dala ɗaya a kasuwannin canji na bayan fage, sannan kuma aka musayar da ita kan naira 1492 a bisa farashi na hukuma. Hakan na zuwa ne yayin da babban bankin ƙasa sar da kammala biyan bashin tilin kuɗin ƙasashen ƙetare da ake bin sa, wanda aka yi zama cika alkawarin da gwamnan bankin ƙasa Olayemi Cardoso ya ɗauka na biyan bashin da ya gada har da biliyan 7. Mukaddashin daraktar sadarwa ta bankin haka Masida Ali ce ta bayyana haka jiya a Abuja.
Ɗan wasan Fulham Alex Iwobi ya ce abu ne mai mahimmancin gaske Najeriya ta doke Ghana a wasan sada zumunci da za su yi. Super Eagles da Black Star za su kara a filin wasa na Grand Stade da ke Marrakesh a ranar Juma'a. Ƙungiyar Black Star sun hana Super Eagles samun gurbi a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 da aka yi a ƙasar Qatar. Haɗuwar ta ranar Juma'a ita ce haɗuwa ta farko da ƙasashen za su yi tun bayan da Black Star ta yi kunnen doki da Super Eagles da kuma ta samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya da aka yi. Iwobi, ɗan wasan Fulham, ya faɗa kafafen yaɗa labarai cewa su yi bakin ƙoƙarin su domin ganin Super Eagles ta samu.
To da daddar Allah tsakar ranar yau birnin Kano da kuma Kaduna za su kasance cikin rana bisa ma'aunin Celsius na 38, yayin da Abuja da kuma Lafiya Nasara za su kasance cikin ɗumi bisa ma'aunin Celsius na 41. A kudancin Najeriya, Abeokuta, Ogun da Kura, Ondo za su kasance cikin cida a bisa ma'aunin Celsius na 38, yayin da Owerri can Imo da Fatakwal ba za su kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na
Ne kamar ta yau a 11 ga 21 ga watan Maris kenan a shekarar 2014 ne a babban jami'in ɗan sanda na kuma jihar Neja mai suna Oduoye ya riga mu gidan gaskiya. Haka zalika, a ranar irin ta yau 21 ga watan Maris a shekarar 1932 ne aka samu iskar guguwa mai ƙarfin gaske wadda ta halaka akalla mutane 184 a wasu jihohi guda biyar da suka haɗa da Alabama da Georgia da Tennessee da Kentucky da kuma South Carolina, duk a ƙasar Amurka.